'Yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Ina tare da Evangelist Usman Ibrahim, sannan wannan kuma malaminmu ne, Malam Mubarak. Wannan gari da kuke gani sunan shi Gidan Kogo. A wannan garin mara akwai coci ya kai nawa?
Coci, muna da coci wajen 12.
Wallahi na zo garin nan ina ga tun kusan shekara 2 da ya wuce nan garin, a wancan lokacin ma church bakwai ne a garin. Yanzu akwai church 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 at least ya kai guda 12 a cikin wannan garin. Ba wani babban gari ba ne. Amma yanzu da nake muku magana, bamu da specific islamiyya guda ɗaya mai kyau inda yara za su zauna ana koya musu addini. Yanzu ku duba nan wurin, wannan aji ne da kuke gani, wannan aji ne. Wannan garin yana ɗaya daga cikin garin da muka ajiye malamai waɗanda suke koya wa mutane addini. Kuma kamar yadda muka sani, wayannan Hausawa ne, ƴan uwa ne, Maguzawa ne, yawanci duk musulunta suka yi, duk musulunta suka yi. So amma ku duba, ba mu da specific islamiyya. Akwai wata islamiyya a ƙasa can, a wani gari ne ma malam? A Mangu, wanda da mun yi bidiyon islamiyyan, su ma 'yan garin su ne suka gina islamiyyan har ta kai linta, wanda da za a samu a ƙarisa wannan islamiyyan, ƙauyuka sun fi guda 10 a nan gabaki ɗaya, da irin ƙauyukan Fulanin can inda muka je muka yi karatu kwanaki da daɗewa, duk za su iya zuwa wannan islamiyyan suna koyarwa. So da wannan nake so na yi amfani da wannan dama in roƙi 'yan uwanmu masu hali, wannan gari suna neman taimako, a taimaka musu. In mun samu wanda zai iya gina islamiyya ko kuma ya ƙarisa wancan islamiyya ɗin, fi sabilillahi, 'yan uwa ku taimaka. Sannan kuma magana na gaskiya, ta nan wurin kan Kiristoci sun mana fintinkau da ijo the reality. Yanzu ku duba garin nan, akwai church at least wajen 12, ba islamiyya ko ɗaya. Akwai garin da muka taɓa zuwa Bauchi, wallahi Kiristoci guda uku ne amma an gina musu church. A Taraba mun taɓa zuwa wani gari, Kiristoci ba su kai 10 ba, an gina musu church. Amma muna da ƙauyuka, billahi lazi, a wannan wuraren sun kusan guda 20, wallahi babu wanda yake da masallaci ƙwaya ɗaya mai kyau ko kuma islamiyya. Evangelist Usman, kai ne wanda kana cikin addinin Christianity shekara da shekaru, me za ka iya cewa game da abin da ka gani a wannan ƙauyen?
A gaskiya lamari kai, wannan al'amari da na gani abun ma na sama har na ji ma na yi magana ma. Saboda Allah, yanzu sai fariya muke mun fi Kiristoci yawa a arewa. Mun fi Kiristoci yawa.
A ta wurin cin ka.
Eh, amma yau a ce wai malam, wai gari irin wannan gari malam, a ce wai akwai church guda 12, amma abun mamaki ba islamiyya ɗaya da aka gina. Haba don Allah malam, haba saboda Allah. Wannan dan to me ina amfani abin da muna yi makin don Allah? Ga dai ku ga yaran nan, ga sun yara ne ƙanana haka.
Yanzu ka duba a cikin kusan ƙasa da shekara ɗaya, yanzu ka duba sun yi haddan kusan izu 2.
Ga yau sun karanta mun gani. Yanzu saboda Allah ya tambaye ku, yanzu ina son ga musulmai sun sako cewa in za a ci ku da yaƙi, matasan mu, in dai aka ce ba mu da matasa, wallahi shikenan mun shiga uku. Yanzu yaran nan su ne rayuwansu, gobe su ne fa zai zama da kyau fa. In sun girma sun zama wani abu, shine mun samu ƙarfi a ko'ina fa. Saboda Allah, ƴan uwa musulmi, saboda Allah, a ce wai masallaci ba church, ba islamiyya guda ɗaya tsayayya, ba islamiyya. Ku gani suke karatu fa yanzu. To yanzu idan ruwan sama ya sauko fa, don Allah, inda mai ta sako.
Yanzu damana ya kusa.
Saboda Allah, ƴan uwana musulmi, don Allah mu taimaka a aikin Allah, saboda Allah, masu hali.
Ƴan uwa a taimaka. Wannan garin sunan shi Gidan Kogo, ba wani boyen gari ba ne, yana Sumaila Local Government. Duk wanda zai gina islamiyya fi sabilillahi ya zo wannan garin da muke gaya mar Gidan Kogo, za ka iya zuwa ka zo ka duba. Ƴan uwa a taimaka. Ku duba Kano fa, duk arewa bamu da garin da take da ƴan kasuwa irin Kano.
Wallahi musulmai kuma.
Ba garin da kuma suke ikirarin masoya, eh gaskiya ne. Ka gane, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Kano akwai masu hali. Ku taimaka, wannan state ɗinku ne, a Sumaila Local Government ne. Wannan garin sunan shi Gidan Kogo, ga nan hayin Mangu. Nan ne ma an fara gina islamiyya, su suka yi ƙoƙari ya kai linta ba ƙarisa. In ma mutum ba zai iya gina ba, muna neman alfarma ya taimaka ya ƙarisa wancan islamiyya, masu hali. Akwai wani malami, Malam Abdulaziz, zan sa lamban wayan shi a cikin bidiyon nan da muke, wanda ya ga zai iya taimakawa bayan Allah nan zai iya kiran shi a waya. So malam, ban san ko akwai wani saƙon da zaka tura ɗan uwa musulmi ba a matsayinka na malamin yaran.
A matsayina na wanda yake jagorantar wannan gurin, ina godiya ga Allah da ya kasance ni ne wanda Allah ya zaɓa domin jagorantar wannan gurin. Domin a rayuwa babu abin da ya fi wannan kasancewarka wanda zai jagoranta wajen gabatar da addinin Musulunci. To gaskiya ina godiya ga Allah sosai. Sa'an nan kamar yadda an ka ji, ga wanda yake da hali zai iya ba mu gudunmawa kamar yadda Allah ya agaza masa, to muna nan muna jira kuma muna dubi ga zuwa hanya. Allah ta'ala ya agaza mana, Allah ya agaza mana. Sa'an nan muna godiya ga shi daktan Da yake ɗaukar nauyin wannan abun. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi, Allah ya yi masa sakamako da gidan aljanna. Allah ya sakamako da gidan aljanna.
So daga ƙarshe ina so ku karanta mini Fatiha mai kyau, ku yi da ƙarfi gaba ɗayan ku karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, zuwa ƙarshe. Allah Ubangiji ya muku albarka. Allah ya albarkaci rayuwarku. Allah sa zuwa lokacin da zan sake dawowa garin nan kun haddace kamar izu 20 mai kyau. In na tafi kan na sake dawowa kun ƙara haddace izu 10. Insha Allah har zuwa lokacin da za ku haddace Qur'ani kuma insha Allah, ko kuma za ku yi sauka ko ba ku haddace ba, kuma in Allah yadda za mu zo saukan ku insha Allah. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarku. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum.